Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 33. Buga ƙofar aka yi da mugun ƙarfi. Tashi ya buɗe ya ga Badariya tana wani girgizar jiki, ta sa irin t-shirt ɗin nan ta maza. Bai mata magana ba, ya tsaya yana kallon gefe. Tsaki tai, "Malam, gawayi na ya ƙare kuma ina buƙata, ka san ban saba zama da yunwa ba." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "To ki bari anjima zan sa a kawo miki. Yanzu ba su fito ba." Wata harara ta watsa mai, "To yanzu kai zan ci?" Ya yi murmushi, "To Badariya, ki ci ni mana in zan ciwu, don na san dama ba tun yau ba kike son cinye ni. Gagarar ki nai." Ba Badariya da ke gabansa ba, ko ni da na fito yanzu sai da maganar ta da kyan. To wannan kuma wace kalar baƙar magana ce? Shewa ta yi, "Ai Musaddiq ka yi kaɗan a waɗanda zan iya cinyewa. Amma ka bari ranar da ka gama kai ni bango zan cinye ka na taune har ƙashin ka." "To na ji, yanzu dai je ki, kin san ban saba da hayaniya ba." Shiru yayi jin na kwanta a jikin shi. Juyowa yayi, "Kin tashi, gyatumar Abba?" Dariya na ina ɗagowa. "Wallahi ya Aliyu, ina ma na santa." Sakare tai tana duba na, dan bana da maraba da tsirara saboda kayan jikina na mayar. Kan na kuma magana ta riga ni. "Ke nan mace ce wai da kike sa wannan kayan?" Ɗaga kai nayi na kalle ta nima. Da ban cika macen ba, da ban sa ba ai, kuma da sa sun na kwashe ƙwanyar mijinki tas. Kika kwashi abin da kika kwasa dai, amma Musaddiq da komai nasa a tafin hannuna suke. To dama ni na ce miki Musaddiq nawa ne? Ke da Musaddiq, ni kuma da Aliyu. Don haka ja can bar wuri. An ce a siya miki gas kinki, kullum kina nan jiya yau. Ba na son wani gas, an gaya miki jaka ce da zan dinga kunna wani gas? Ke dai da kika ga zaki iya, ga ki gaci nan. Sannan wai na tambaye ki ma, waye Aliyu a gidan nan? Ba fa na son iskanci da kalan dangi. Ni na san wannan baya da ko kaza bare iyaye da kike wani yada magana. Wani kallo ya ɗago ya watsa mata. Naji, ai ba ke kike halitta ba. To bar nan ko na kai ki inda ba kya tsammani. Juyowa ce tana dukan cinya. Eh dai na san baka da kowa sai 'yan karere wai iyaye. Ko? To na san komai ka nemo mata suna bayan ka kana maƙale musu. Kai kawai muka girgiza, shi kuwa ko bi ta kanta bai ba, ya ja hannuna muka koma ciki. Zani na saka na shige kicin na fara haɗa abin kari. Ba jimawa hayaƙin ya iso mini. Bakina na kama, ta ce kuma ba ta da gawayi. Kai Badariya akwai kalan masifa. Kawai don ta ɗaga mai hankali ta zo wani wai ba gawayi. Allah ya kyauta. Ina gamawa na faɗa wanka cikin wando da ƙaramar riga na shirya don yau ba zuwa ofis. Zan shiga kicin na ji saukar maganarta. Banza karuwa. Wallahi na gaya miki ki yi taka tsantsan. Kar ki kai ni bango don sai na auna shi duniya an neme shi an rasa. Ki kiyaye ni. Tsayawa na yi. Karuwai dai don har da mai dattin ɗankwali. Don abin da ake mata shi ake miki shi ake min. Kuma in ban bi ki a hankalin ba, wata uwar za ki iya yi? Kin ga Badariya, a kasafi na ban kasa da ke ba, don haka ki raba kanki da ni. Ki auna shi gaba da duniya ma. Ina har da ke a ciki. Malama, matsa min a hanya. Dan da kika gani sauri nake a ba ƙundu haƙƙinsa, sannan can ma a bashi nashi. Dan yin jiya ya gigita shi saboda ya san in ya zo wajen ki ruwan rijiyar kan kare ma ya fi naki wajen daɗi. Ina gama faɗar haka na ratsa ta na wuce. Ashar ta lailayo ta watsa mun. Uwata kika zaga? Lalle yarinyar nan. Zan ci uban wurin ai muddin ya zo inda nake to ya gama miki amfani. Yar iskar yarinya. Ni dai wanda ya jawo ma na san ki ban yafe masa ba. Da sauri na ajiye tiren na yo waje. Wa ya ce ki aure shi? Ai da baki bi bokaye ya zo gare ki ba, da baki san ni ba, da shi kaɗai zai ta san ni har duniya ta naɗe. Jahila kawai. Zan ci ubanki ne. Ki taka a sannu ki lura da gabanki don zan lalata shi ne. Share ta yi na ɗauko tirena na wuce ta. Kai ta gyaɗa, mu je zuwa yarinya. Ba gobe ba ne? Bayan su Rabi sun kira Safiya sun faɗa mata abin da suka yanke.
List ta sa aka musu kawai ta tura kuɗi aka buɗe shago. Tashin hankali. Ranar Malam Musa kamar zai kashe kowa na gidan don hana buɗe shagon yayi. Ya ce sai ya ƙona. Sai da Rabi ta je wajen malam ta gaya masa. A sannan ya ce a bashi makullin. Bashi tayi ya sa ta a gaba ita da Lubabatu da yaran. Ya je ya buɗe shagon ya mai addu'a sannan ya ce zauna ba abin da zai iya yi. Su kuma su koma gida. Haba, carab dama kamar layin jira suke a buɗe shagon. Na 'yan awon fulawa da shuga suka yi wa shagon can. Dukansu uku miƙawa kawai suke suna amsar kuɗi. Kafin ka ce me tun shago ya albarkatu. Kuma ko me tare suke rabawa da Lubabatu. Bata ware ta ba, sun haɗe kansu sun natsar da yaransu. Labulen ƙofar tsakiya na sauran gidan aka bankaɗo aka shigo. Salisu ne hannun shi riƙe da leda. A guje Mari ta miƙe ta koma ƙofar ɗakin ta ko da zai kawo hari ta afka ciki. Rabi da ke markaɗe na kayan miya a greta ce ta ɗago kanta. Haba Salisu na, ya baka yi sallama ba? Komawa ya cikin muryar ƙauraye ya ce, afuwa Umma. Sannu ya yi mata sannan ya yi sallamar da amsa. Yawa Salisu ko kaifa. Zama a ƙasa yana miƙa mata ledar hannun shi. Ga wannan Umma ki sa a miya. Na yi dako ne shine na siyo miki. Kai kai Salisu ɗan albarka, ka ce ka fara sana'a. Eh wallahi Umma, ba kin ce na daina sata ba? Shine nake nemo nawa. Kai amma na ji daɗi. Allah ya maka albarka ya kauda idon maƙiya. Cikin ɗacin zuciya Mari da tun da suka fara magana baƙin ciki ya turnuƙe ta ta hayyako musu. To uwar kiɗi murmura, jibi yadda kike kashe wa ɗana murya. Wani ya gani ya ce ke kika yi naƙudarsa. Wallahi baki isa ki ci kifin nan ba dan ba ɗanki ne ya nemo ba. Da ƙaraso ta warce ledar ta juya. A fusace ya miƙe zai banke ta, Rabi ta dakatar da shi. Barta Salisu, ai tana da ikon yin komai. Ni dai burina ka ci gaba da sana'a kuma kar ka kuma yadda a baka abin gusar da hankali ka sha. To Umma, har masallaci ma nake zuwa. Yauwa ɗan albarka, hakan yayi, ka dage sosai. To Umma, sai na saɓa wa wannan kuliyar idan har ta ƙara yi miki haka. A'a Salisu, je ka, anjima ka zo ka ci abinci, kar fa ka manta. To Umma, ya faɗa yana duban Mari da ke ƙofar ɗakin ta ta tattare zani. Alamar zaro uwa yayi ta burma ɗaki a guje. Malam Musa da ke bacci a tsakar ɗakin ta take mai ruwan ciki ta wuce ciki. A gigice ya tashi yana ihu. Dama mafarki yake wasu mutane sun kama shi sun ce za su farke mai ciki su kwashe komai na ciki. Mari da ke neman ɓuya ya kalla, kenan ita ta take mai ciki haka kamar saniya. Sannu Mari, dama baƙin ciki kike da rayuwata ko? Shine zaki aiwatar da nufin da wasu suka yi niyya a kaina ko? To ta Allah ba taki ba muguwa. Kalli yadda kika yi niyyar sawa na yo aman hanjina. Tsawa ta yi masa. Kaga malam, rufe min baki kafin na take kan da gaske. Ai gara ma da na taka kan. Dama namijin arziki ne zai kwanta yana bacci rana tsaka? Kalli ka saka mu mun tara 'ya'ya amma ka bar mu da ciyar da su kuma suna zagin mu. Kalli waɗancan kowane boka suka samu, ji yadda suka mallake attajira tana ta baza musu kuɗi. Kalli yadda suka koma su da 'ya'yansu sun yi fes, ni kalle ni kamar akuyar ƙauye. Ta ƙarashe da watsa hannu. Bai kula ta ba ya miƙe yayi waje. Abu ya tuntsile a leda da sauri ya ɗaga yana shinshinawa. Ƙarnin kifi ya ji, nan ya buɗe ledar. Ƙware murya yayi ya ƙwala wa Mari ƙira. An san bana cin kifi, uban wa ya kawo shi nan har na taka? Fitowa tayi ta warce ledar. Bani nan, ka san bin bokayen na Rabi ya kai ga har ɗana ta mallake. Ke ni fa ban gane me kike nufi ba, amma ai ka ji me nace. To mallake har Salisu tai shine wai yau har da kawo mata kifi. Wani kallo banza ya mata. Wani Salisun? Wannan ɗan iskan yaron ɗan daba ɗan shaye-shaye? Me yasa zai kawo mata wani kifi? Kafin Mari ta yi magana Lubabatu ta ƙaraso gabansa. Wallahi malam ka kiyaye bakinka akan yaran nan. An samu yaro ya fara natsuwa shine zaka ci gaba da aibata shi? To insha Allahu sai Salisu ya zama mutum nagari. Kai kuma banzar uwa, a gabanki ana aibata ɗanki amma kin saki baki kina kallon shi. Ko da yake ai haƙƙin wasu ba zai bari ki ji zafin abin da ake wa naki ba.
Hayyako mata suka yi amma Lubabatu ta yi banza da su. Dama Rabi yanzu ba kowa take kulawa ba. Ta tsaya ta raja akan yaranta kawai, tana son su gama dawowa hayyacinsu. Tunda aka wayi gari yau ake bala'i da Hajiya Afiya da Momi. Don a iya bin bokayenta an gaya mata muddin kishiyarta da wannan ɗan nata na gidan Alhaji ko takalminsa ba zai taɓa ba, bare wata dukiya. To fa ta hana Momi sakat, amma duk da haka ta kasa aiwatar wa Momin komai domin an tsaya da addu'a. Masallacin gidan kullum cikin saukar Alƙur'ani ake. Umma ce ke aikin tuwonta Malam ya shigo da sallama. A'a, uwar Fahima, yau tuwo ake mana da rana? Sannu da zuwa Malam. Ai kuwa dai wai Maryam ta kira ni na mata tuwo na ba Musaddiq ya kai mata. Wai an ce ko ruwan gidan nan ta daina sha. Zama ya bisa shimfiɗa da kullum akwai ta a tsakiyar gidan yana faɗin. Subhanallah, me kuma ya faru? To ka san mutane masu biye-biye, an sanar wa Afiya muddin Maryam na gidan nan ba za ta samu komai ba, shine gaba da gaba ta gaya mata ko ruwan gidan ta sha sai ta ga abin da zai faru. To ka san Ibrahim da tsoro, wai ko abincin siye ma bai yarda da shi ba. Dariya Malam yayi. Su kwantar da hankalinsu, ko me suka ga ya faru to haka Allah ya tsara. Amma bata isa ta cutar da su ba. Ita ɗin wa shirka fa suke yi, kuma aikin mai shirka baya tasiri sai Allah ya nufa. Haka ne Malam, Allah ya kare mu gaba ɗaya. Amin Zainaba, ni ma yanzu muka gama da Musa. Wai ina mai baƙin ciki shi yasa komai nasa yake saƙilewa. Zainaba, har na rasa yadda zan yi da Musa. Ba yadda za ka yi da shi ko sai haƙuri. Haka ne, to Allah ya ganar da shi. Malam kenan. Da Musa na da rabon ganewa da tuni ya gane. Dariya Malam yayi. Zainaba rikici. Ita ma dariyar tayi tana faɗin, oh Malam, ka ji wani Ummi shiru a gidan Musaddiq, ko kirana a waya ba ta yi. Murmushi yayi, dama ba ina gaya miki ba, wataran sai Ummi ta manta da ke muddin ta samu Musaddiq. Gashi nan lokaci yayi tun ba a je ko ina ba. Ai kuwa dai gashi nan, to Allah ya ba su zaman lafiya, shi ma gashi nan kwana biyu ya zama mutum. Sosai ma kuwa, ai Musaddiq yanzu alhamdulillah. Allah ya ƙara masa zaman lafiya dai. Amin amin Zainabu. Ai a gama ni dai a sallame ni, zan je wajen wani taro. To Malam, ta faɗa tana buɗe miyar don kaɗawa. Tunda magariba ta taho ya wani haɗe rai, ko fita tsakar gida ya ƙi, kuma yau abin mamaki sai gasawa Badariya magana yake kamar ba shi ba. Ita kuwa ta yi mugun haukacewa. Kenan aikinta ya karye ko me? Shi yasa take Allah Allah gobe tayi kwananta ya shiga, ko ta samu ta sake sabon aiki. Kwance yake kasan kafet, tunda yayi wanka ko riga bai sa ba. Yana ta tunanin maganar Malam, shi yanzu ta yaya zai iya sauwaƙe wa Badariya haƙƙinta? Shi fa kwata-kwata ba zai iya kwanciya ma a kusa da ita ba, domin ya tsane ta. Tunani ma yake ta ya aka yi ya aure ta. Ya gaya wa Malam amma ya ce ƙaddararsa ce, ya yi haƙuri, shi yanzu ya zai yi kenan. Ganin ina ta magana bai san ina yi ba, na haye kanshi cikin shagwaɓa na ce, yaya wai tunanin me kake? Ajiyar zuciya ya sauke. Tunanin yadda zan yi kwana biyu bana jin ɗumin jikinki nake Nuru. Murmushi na yi ina ƙara narkewa a jikinsa. Dama ba wani kayan arziki na sa ba, kawai 'yar riga na zura, amma babu komai a jikina. Asubar fari ya tashi, ni ma ya tashe ni. Abinka da jiki ya saba, nan muka yi nafilfili sannan ya fita sallar asuba. Da misalin 10 safe muna kwance a falo, ina saman jikinsa, hannayensa biyu a kaina. Yaya wannan yamutsar dai dama ka daɗe da jin haushin su ko, shi yasa yanzu baka barin su su huta ko? Kamar kuwa kin sani ta wajena. Ai waɗannan abubuwan sun daɗe suna kai min raraka, ba yanda zan yi ne a sannan shi yasa nake basarwa. Amma yanzu ai dole na fanshe damuwata. Banke ƙofar aka yi, maganar ta katse. Aka shigo ɗakin kafin mai shigowar ya gama na diro a jikinsa na ja hijabina. Ganin mai shigowar ya sa na yi tsaki ina wular da hijabin. Sannu Balama Badariya. A wane garin gaɓa-gaɓa ne aka ce miki haka ake shiga guri? A fusace ta yo kaina.
An shigo ɗin kenan har wata mace ce ke da ba za a shiga inda kike ba sai an nemi izini? Me zaki ɓoye? Wannan ƙirgen dangin kamar ƙuli-ƙuli? Dariya na yi na nuna kaina. Ni ce ba mace ba kike nufi ko me? Ok, na ji. Me ya kawo ki? Kafin na san me ya kawo ki, ki fita tunda lokacin ki bai shiga ba, yanzu nawa ne. Don haka yi waje ko na nuna miki ɗanyen kai. Ba tare da ta ce min komai ba ta juya kansa. Dube ka, a haka kake kamar wani namijin gaske, amma anjima zaka gane wace Badariya. Ta faɗa tana juyawa ta fita.